Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su. Akanta janar ta Najeriya ta ce ofishinta bai biya kuɗi a madadin ma'aikatar jin kai ba. Hukumar NAPTIP ta ceto mutane 470 da aka yi safarar su a Katsina. Labarin ƙetare, al'ummar Bangladesh na zaɓen shugaban ƙasa. Sai kuma a fagen wasanni inda za a yi karambatta tsakanin Arsenal da Liverpool a FA Cup. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Babbar akanta janar ta Najeriya Dr. Oluwatoyin Madein ta ce ba ofishinta ne ke biyan kuɗin wato ayyuka ko wasu shirye-shirye da ma'aikatu da hukumomin gwamnati suka aiwatar ba. Dr. Madein na martani ne kan rahotannin wasu wato kafofin yada labarai game da wata buƙata daga ma'aikatar jin kai da wato da yaƙi da fatara ta ƙasa ta biyan kuɗin tallafi ga wasu masu ƙaramin ƙarfi a wasu jihohin ƙasar nan. Ta ce ana ware wa kowace ma'aikata da hukuma kuɗaɗenta a asusun hukumarsu kamar yadda yake ƙunshe cikin kasafin kuɗin ƙasa, kuma kowace ma'aikata ita ce ke da alhakin gudanar da ayyukansu da biyan kuɗin ayyukan da ta aiwatar. Cikin wata sanarwa da ofishin babban akanta janar ɗin ya fitar, ta ce duk da ofishinta ya karɓi takardar buƙatar biyan kuɗaɗen daga ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da fatara ta ƙasa, amma ofishinta bai biya kuɗaɗen ba. Ta ƙara da cewa ofishin nata ya shawarci ma'aikatar kan matakan da za ta bi wajen biyan kuɗaɗen kamar yadda dokar biyan kuɗaɗe ta tanada. Babban akanta janar ɗin ta kuma ce a irin wannan yanayi ma'aikatan da abin ya shafa ne ke biyan kuɗaɗensu zuwa asusun mutanen, ba tura maƙudan kuɗaɗe zuwa asusun wani mutum da sunan kuɗin gudanar da ayyuka ba. Ta ƙara da cewa irin wannan biyan kuɗi ya kamata a tura kuɗin zuwa asusun mutane da ake baiwa tallafin kai tsaye. Daga ƙarshe sanarwar ta sake jaddada aniyar Dr. Madein na yin aiki bisa doka ba tare da rufa-rufa ba wajen gudanar da kuɗaɗen gwamnati. Ta kuma shawarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ko da yaushe su tabbatar sun bi doka da oda wajen gudanar da harkokin kuɗaɗe. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta gayyaci wasu jami'an kamfanin Dangote ofishinta da ke babban birnin tarayya Abuja domin amsa tambayoyi game da yadda suka gudanar da harkokin kasuwanci da kuɗin ƙasar waje cikin shekaru 9 da suka gabata. Hukumar ta kuma buƙaci jami'an su bayyana a gabanta da takardun shaidar hada-hadar da suka gudanar a tsakanin shekarun da ake magana a kai. A ranar Alhamis ne dai jami'in EFCC ko jami'an EFCC suka kai sumame shalkwatar kamfanin na Dangote da ke unguwar Ikoyi a birnin Lagos domin gudanar da bincike kan batun zargin yin amfani da kuɗaɗen ƙasar waje da tsohon gwamnan CBN ke ba su tallafi a kai ta hanyar da bata dace ba. EFCC na binciken kamfanin na Dangote ne haɗe da wasu kamfanoni 51 da ke ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele. Bayanai na cewa jami'an hukumar sun karɓe wasu takardu yayin sumaman da suka kai shalkwatar kamfanin na Dangote a ranar Alhamis, to sai dai ba su samu cikakken bayani game da yadda ma'aikatan kamfanin ke tafiyar da harkokinsu ba, dalilin da ya tilasta su gayyatar jami'an kenan. Rahotanni a Najeriya sun bayyana cewa a lokacin da EFCC ta kai sumame shalkwatar ta Dangote, shugaban kamfanin Alhaji Aliko Dangote na ƙasar Amurka, amma ana sa ran dawowarsa nan da mako mai zuwa domin tunkarar matsalar.
Al'amura sun fara komawa kamar yadda suke a baya a ƙauyen Tudun Biri da ke yankin ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, bayan mutuwar mutane fiye da 100 a wani hari da jirgin soji marar matuƙi ya kai kan masu taron maulidi a watan da ya gabata. Kawo yanzu dai an sallamu da dama daga cikin mutanen da aka kwantar a asibiti sakamakon raunuka da suka ji a lokacin harin. Yayin da BBC ta ziyarci yankin, abin farko da aka fara gani idan aka tunkari ƙauyen shine hanyar da aka fara yi da za ta kai cikin garin. A cewar wasu mazauna yankin, rayuwarsu ta fara komawa kamar yadda take a baya kafin aukuwar haɗarin. Ɗaya daga cikin dattawan garin, Malam Suleiman Umar, ya ce ya fara samun daidaituwa al'amuransa bayan ya shafe kwanaki 23 yana jinya a asibiti sakamakon harin. Ya ce jiki yanzu alhamdulillahi, har ma ya je ya duba gonarsa kuma yana nan yadda wato komai na nan yadda ya bar shi, ana kuma ci gaba da noma. Ya ƙara da cewa yanzu an samu ci gaba a garin sakamakon abubuwan more rayuwa da gwamnati ta yi alkawarin kawo wa mutane a yankin. Rahotanni da aka samu sun ce gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaddamar da wani kwamiti na musamman da zai tattara bayanai da kuma kuɗaɗe da aka samu daga hukumomi da kuma ɗaukacin al'umma da nufin tabbatar da cewa al'ummar ƙauyen sun amfana kai tsaye. 'Yan sanda sun gayyaci wasu jagororin 'yan daba 52 domin yin sulhu da su a ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan Kano Hussaini Muhammad Gumel ne ya sanar da hakan a wani zama da ya yi da masu ruwa da tsaki a yankin Kwanar Ɗangora da ke ƙaramar hukumar ta Kiru. Kwamishinan ya yi kira ga mahalarta taron da su ba da haɗin kai wajen samar da wanzajjen tsaro na rayuka da dukiyoyi a ƙaramar hukumar da ma jihar Kano baki ɗaya. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya rawaito shi yana cewa mahalarta taron sun taimaka wajen gano manyan 'yan daba guda 52 da ake nema a yi sulhu da su, saboda suna da hannu wajen tayar da zaune tsaye a ƙaramar hukumar. CP Hussaini Gumel ya yaba wa sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki da shugaban ƙaramar hukumar Kiru bisa haɗin kan da suke baiwa rundunar 'yan sanda wajen samar da kwanciyar hankali a Kwanar Ɗangora, ƙaramar hukumar Kiru da ma jihar Kano baki ɗaya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito shi yana cewa rundunarsa a shirye take wajen yaƙi da kuma murƙushe duk wani nau'i na barazanar tsaro a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar hana safarar mutane a Najeriya wato NAPTIP a turanci a taƙaice ta ce ta ceto mutane 470 da aka yi safararsu a Katsina a shekarar 2023 da ta gabata. Kwamandan rundunar ta NAPTIP a jihar Musa Aliyu ne ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaran Najeriya ranar Asabar a birnin Katsina. A cewarsa, a cikin shekarar da ta gabata hukumar ta kama tare da hukunta wasu mutane huɗu. Ya ce sun samu ƙararraki 25 na fataucin mutane da kuma shari'o'i biyu na cin zarafin mutane. Kwamandan NAPTIP ɗin ya kuma ce a shekarar 2023 sun ceto mutane 470 da aka yi safararsu tare da sake haɗa su da iyalansu. Ya bayyana cewa NAPTIP tare da haɗin gwiwar cibiyar kula da hijira ta duniya wato ICMDP ICNPD a turanci a taƙaice sun shirya jerin shirye-shiryen wayar da kan al'ummomi kan iyaka. Ya ce sun kuma gudanar da shirye-shiryen wayar da kan jama'a tare da gwamnatin Katsina ga shugabannin addinai da na gargajiya da kuma na matasa a ƙananan hukumomin wato Mai Aduwa, Ɓaure da kuma Mashi. To a labarin ƙetare kuwa, idan muka fara da nahiyar Afirka, rahotanni sun ce Algeria ta sake mayar da jakadanta na ƙasar Mali makonni 2 bayan ta dawo da shi gida sakamakon takun saƙar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin sojin Mali ta zarge shi da yin katsalandan a harkokinta na cikin gida ta hanyar ganawa da 'yan awaren Abzinawa. A cikin wata Agusta ne dai wani fada ya sake barkewa tsakanin Abzinawa da sojoji a birnin Bamako bayan shafe shekara 8 ana zaman lafiya. Shi ma jakadan Mali a Algeria ya koma bakin aiki bayan ta dawo da shi daga cikin 'yan kwanakin nan.
Ana ci gaba da kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar Bangladesh wadda ake kyautata zaton shugabar ƙasar mai ci Sheikh Hasina za ta lashe. An tsaurara matakan tsaro inda aka jibge jami'an soji da 'yan sanda a sassa daban-daban na ƙasar, sakamakon yawaitar ayyukan zagon ƙasa da aka gudanar a yayin da ake shirye-shiryen zaɓen. Rahoton BBC ya ce an bankawa rumfunan zaɓe wuta, ba a kuma san waɗanda suka aikata wannan ɓarna ba. Sannan an kaiwa wasu 'yan takara hari. Jam'iyyar Awami mai mulki ta zargi 'yan adawa da ƙaddamar da ayyukan ta'addanci, amma babbar jam'iyyar adawan ta BNP wadda ke jagorantar ƙauracewa zaɓen ta musanta hannu a tashin hankalin. Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta kaɗa ƙuri'arta a rumfar zaɓen da ke wata unguwa a birnin Dhaka. Zaɓen ka iya share mata hanya wajen sake ɗarewa kan kujerar a karo na biyu, wato na biyar, bayan da babbar jam'iyyar adawa ta ƙauracewa zaɓen. To a fannin wasanni kuwa, ƙungiyar Arsenal za ta karɓi bakuncin Liverpool a wasan zagaye na uku a FA Cup a ranar Lahadi a Emirates. Liverpool tana mataki na farko a kan teburin Premier League da maki 45, Arsenal mai maki 40 tana ta huɗu a kan teburi. Ƙungiyoyin biyu sun kara a bana a Premier League ranar 23 ga watan Disambar shekarar 2023, inda suka tashi 1-1 a Anfield. Tun bayan da Arsenal ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe tun a 2001 a Cardiff, inda Gunners ta yi nasara a kan Liverpool a wasa uku bayan da ci 1-0 a Highbury a 2002 da kuma ci 3 a Anfield a 2007, sai kuma ci 2-1 a Emirates a 2014. Manchester United ce ke kan gaba a fitar da Liverpool daga FA Cup sau 10, sai Gunners mai takwas, yayin da Liverpool ta fitar da Arsenal daga gasar karo na biyar. Wasu ko wasa uku Arsenal ta yi rashin nasara a gida a FA Cup shine 1-0 da Blackburn Rovers a 2013 da ci 2-1 a wasa da Watford a 2016 da kuma ci 3-1 a hannun Manchester United a 2019. Wasa ɗaya aka yi waje da Liverpool a FA Cup a irin wannan mataki a kaka 12 shine ci 2-1 da Wolverhampton ta yi nasara a 2019. Gabriel ne da hannu a wato yana da hannu a ƙwallo 16 a wasa 20 a FA Cup, wadda ya ci ƙwallaye 10 ya kuma bayar da shida aka zira a raga. Wasan baya-bayan nan da ya buga a gasar shine da Liverpool, wadda ya bayar da ƙwallo aka zira a raga a fafatawar da Manchester City ta yi nasara ta ci 3-2 a dab da ƙarshe a 2022. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.